Waɗanda kullum ina faɗa ina ƙarawa, in babu ku ba gida, in kun yawa kuma gida ya kyau. Ɗalibai masu sauka da waɗanda suka saukar da su, da waɗannan bayan Allah da suke ɗaukan wannan abun magana, gaba ɗayan mu ina mana gaisuwa ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Sanusi kusan ya yi mana rowa ne, in ba haka ba ya kamata ya amfanar da mu da kalmomi masu matuƙar amfani. To amma ɗaliban sunna an san mu da ƙoƙarin kamanta tawadu'u. Allah ya rubuta mana ladan kamanta ƙasƙantar da kai. Wanda ya sun koyar da kai sai Allah ya ɗaga shi. Ya ce inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi taqiyyu ila al-ma'ali yartaqi. Shi tawadu'u na daga cikin halaye na mai tsoron Allah. Allah ka sa mu kasance haka, da wannan ne mutum ke ɗagawa. Allah ka ɗaga mu. Yau rana ce ta 18 ga watan Rajab. Tsakaninmu da Ramadan yau duka-duka wata ɗaya ne da kwana 12, bai kai wata 2 ba. Shekara 1443 bayan hijira daga Makka zuwa Madina, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma cikin baka 19 ne yau ga watan biyu, wato watan biyu ɗin kenan, Fabrairu 2022. To ni da yake lokaci ya riga ya ɗau ɗoli, a mana afuwa saboda jinkiri, baki ne suka zo daga wata ƙasa suka zo kawo mana ziyara. Ba zan ɗauki lokaci gaskiya mai daɗewa ba. Ni magana ta abu ne guda biyar nake so na ji hankalinmu a kai. Abu na farko, wato mu mutunta ƙur'ani. Mu mutunta me? Ƙur'ani. Kuma dalilin mutuntawan ne ai muka haɗu a nan. Wannan littafi wanda yake gagara ba ne, babu ya shi. Aljannu ma da suka ji ana karanta shi sai suka ce kai ku yi shiru. Allah ya faɗi wannan a sura mai lamba 46 aya ta 29: wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin. Allah ya ce lokacin da muka kaɗo kan wasu mutane na daga aljannu, ko ka ce jama'a ta aljannu, suka zo inda kake karatu ya manzon Allah, suna zuwa wurin sai suka ce an sito, ku yi shiru. To kun ga aljannu ma sun ce a yi shiru lokacin karatun Ƙur'ani, to ina ga mu mutane kuma? Kai ana karanta Ƙur'ani sannan kana kina suna muna surutu. To wannan magana ta farko kenan, mutunta Ƙur'ani. Ba a magana in ana karanta shi, shiru ake yi. Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara mai yadda, idan ya ji wani na magana ana karatun Ƙur'ani yakan ce an yi shiru, Allahu ya takallam wa tatakallam ant. Yo Allah na magana, kai ma kana magana, wane ne kai? Saboda haka mu san da wannan. Yana daga cikin mutunta Ƙur'ani a dinga muzakara, ana yawaita karanta shi. Shi yasa ina ba mu shawara, kowannenmu duk sati ya sauke Ƙur'ani in zai yiwu, musamman iyaye mata, duk juma'a ke sauka. Za ka iya, zan iya, za ki iya, za mu iya, sai dai mun sa ragwanci. Duk juma'a inda hali mun sauka mana, ba mu ce duk kwana 3 ba, domin kwanaki ne ke tafiya. Yana daga cikin mutunta Ƙur'ani. Yana daga cikin mutunta Ƙur'ani, ko takardar Ƙur'ani ka gani anyar a ƙasa, ba kai kayar ba, ka ɗauke takardar. In ya so ka yi ɗayan abu biyu, ko dai ka tona rami ka sa a wata fatawar, wasu ka ce kar ka tona rami domin a iya fitsari, fitsari ya kai ga wannan takardar Ƙur'anin, to sai ka ƙona shi. Yana daga cikin mutunta Ƙur'ani Kar ki bari abin da kuka sauke yara ko kuka gare a ce ba kwa muzakara. Ku samar da tsari a gidajen kullum ku dinga muzakara, kuna maimaitawa, saboda maimaitacce haddatacce, in ji masu magana. Abinda ya maimaitu to sai ya tabbatu. Ma takarrara takarrara, wa bi takrar yafhamu shuttar, in ji masu magana. Ta hanyar maimaitawa ko da wawaye ma kan iya fahimta. Wannan gaba ta farko ta magana ta kenan, mutunta Qur'ani. Yana daga cikin mutunta Qur'ani kar a sa yawo ana juya shi, la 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 la. Wasu idan suna karatun Qur'ani, saboda takardar tana da santsi su sa yawo, la, baya halatta. Yawo na yadda ba najasa ba ne, amma kazanta ne. Ai kana gani a bankuna sai su nemo roba su lakato ruwa suna ƙirga kuɗi, saboda suna kiransa wai kuɗi mai tsafta. To Ƙur'anin ma shi da tsafta? To kar a sa yawo a juya Ƙur'ani, la la la. Yawo ban ce da ko najasa ba ne, amma ba za a yi haka ba. Yana daga cikin mutunta Ƙur'ani kar ka kwanta kafanka na kallon Ƙur'ani, la, saboda da kafarka ka taka ƙazanta. Littafin Allah ya fi ƙarfin ka kwanta kafarka na kallon shi. Haka aka yi tsakanin Imamu Shafi'i da almajirin Ahmad ibn Hanbal da ya kai masa ziyara wata ran. Yana daga cikin mutunta Ƙur'ani kar a sanya Ƙur'ani a matsayin abin nan da ake kira ringing tone ko ringtone, la, baya halatta. Ka ɗauki karatun wani malami, karatun Sudais ko Ma'aiqili ko Juhani ko wane ne, da an kira ka kawai sai ka ji an cancara kira, kai kuma sai ka fara hello, yellow, jello, allo. Ba daidai ba ne. Dalilai biyar suka sa haramun ne ka sanya karatun Ƙur'ani a matsayin ringing tone. A gurguje nake saboda bana son lokaci, lokaci ya riga ya tafi. Yana daga cikin mutunta Ƙur'ani, da Allah ku ji da kyau 'yan uwa, wato ku daina ba yara ƙanana Ƙur'ani, saboda wal ithmu ala munawilihi, in ji malam mai lahallari ko mai risala ne namance, laifin na kan wanda ya bashi. Yana daga cikin mutunta Ƙur'ani, idan takardar Ƙur'ani ta yi dugu-dugu a masallaci, a samu wasu a je a gyara, a sake sashi a cikin sabon gida. Wannan a taƙaice kenan a gaba ta farko, ɗaya kenan. Na biyu, gaba ta biyu, dole sai an nemi ilimi. Wallahi wanda ke yawo ba shi da ilimi, in ka samu gawa mai tafiya to jahili kenan. Ina fata an gane ko? Musamman neman ilimi, iyayenmu mata da shugabanni, duk wanda ya ce ya girma wajen neman ilimi, kamar yana cewa ya girma game da shiga aljanna ne. Baka da dalili na rashin neman ilimi. Malam ya ce wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al-ilmi wasbah fi buhur al-fawaid, tafaqqah fa inna al-fiqha afdalu qa'idin ila al-birr wat-taqwa wa a'dalu qasidi, huwa al-alam al-hadi ila sunan al-huda wa hisn yunajji min jami'i ash-shada'idi, fa inna faqihan wahidan mutawarri'a ashaddu ala shaytani min alfi abid. Kenan dole a tashi a nemi ilimi. In kana son ka gane bambancin mai ilimi da jahili, to ka kalli yanayin ibadarsu. Saboda haka a tashi a nemi ilimi, ilimin Qur'ani da hadisi da aqida da sunna, dan da wannan ne za a rabauta. Yanzu waɗannan yara gashi sun yi sauka da alluna masu ban sha'awa. Duk muna farin ciki mu halarci irin wannan zaman. To ashe kaga ba dan ilimi ba ne ba za su kai ga samun wannan ba, ga certificate, ga shaida da sauransu. Misali, ilimi da kuɗi wanne ne gaba? Malamai suka ce ilimi na gaba da kuɗi, saboda shi kuɗi ba a sace shi. A kuɗi ana sace shi, amma ilimi fa ba a sace shi. To wannan shine abu na gaba. Abu na uku cikin abin da zan faɗa, na ce abu guda biyar ne. Kashe dukiya wajen taimaka makarantu irin waɗannan. Wallahi ba kwa na bashin rantsuwa, daga cikin hanyoyi masu muhimmanci na neman lahira, ku kashe ma makarantu irin waɗannan kuɗaɗe. Ka gina musu blocks da ajujuwa.
Wani ya ɗauki nauyin malamai cikin mata, kuɗin da kuke da shi na adashi, ki ce wannan makaranta na yi alkawarin ɗaukar nauyin malamai guda 10 ko 5 ko gwargwadon aljihunki. Kina saya ma kanki ne hannun jari a kamfanin Allah. 'Yan siyasan masu girma da mutunci, sarakunanmu, iyaye masu martaba, sauran almajirai da malamai, ga fagen sayan hannun jari a kamfanin Allah. Duk wani hannun jari na duniya yana gamuwa da karyewa sai irin wannan hannun jari. Idan ba ku manta ba, yanzu Kiristoci sun samu gaba, barin gaya muku balo-balo, suna nan suna farautan 'ya'yanmu, suna kai su makarantu a Anambra, a irin su misali Imo, su mai da su arna. Akwai faston da ya musulunta a gabana a wurina, ya ce malam kuna sakaci da yaranku. Ya faɗi sunan gari a Jos, mun ɗibi almajiranku masu karatun ƙur'ani sun fi 200 yanzu nan, kuma ba za su dawo wurinku ba, sun riga sun tafi kenan. Muna tsoron haɗuwarmu da Allah kai irin wannan musibar. A yanzu da nake magana kusan muna da yara sun fi 500 a Benin, capital Edo State, da aka sace su a Kano. Muna sakaci da 'ya'yanmu, baka isa ka yi musu haka a yankinsu a zauna lafiya ba. A zo a sace yaran Kano sun fi adadi mai yawa, a mai da su Kirista don su yaƙe mu. Ku sani ajanda ce Inyamurai ke kai. Mu fito balo-balo ko dai mu ci gaba da bacci, oho, za mu ga abin da yake ba shi da kyau. Allah ya kiyaye. Yanzu har sun buɗe cibiyar almajirai a Sokoto don mayar da 'ya'yanmu su zamanto Kirista. Ku ba da dukiyarku da iyawarku da baraku. Shi yasa kullum ina jinjinawa mai martaba sarkin Kano Ado Bayero, Allah ji sarki da rahama, lokacin da ya tsayin daka ya ce ba a isa a gina coci a Bayero University ba. Duk abin da za ku yi haka ya kamata jagoranci su kasance. Ku kare mana addininmu da mutuncinmu da muruwanmu. Waɗannan 'ya'ya da ke karatun Ƙur'ani mu a wurinmu su ne 'ya'yan icen zukatanmu. Sun sa ido akan 'ya'yanmu suna sace su. Barin gaya muku, shekaran jiya wata mace a Abuja, yatta da ta ɓace, da kyar aka sami yarinyar. Uban yarinyar abokina ne, yana kuka ya ce malam an sace min ya. Muka ce to muna addu'a. Sai shekaran jiya aka ce malam an ganta. Abin haushi, an ganta za a tafi da ta Anambra, kuma wanda yake dillalin sace ta sunan shi Luqman, musulmi lalatacce, dan abin da za a bashi na hannu. To nake cewa ku mai da hankali kan 'ya'yanku, ku taimaka ma wannan addini, ku gina makarantu na Islamiyya, ku ɗauki na yara na makarantu, mu samu mahaddata da yawa. Sai gaba ta biyu, don lokaci ya tafi. Gaba ce ta huɗu kai, shawara ta ta huɗu, gaba ta huɗu, tarbiyya. Tarbiyya ita ce mutum. Kullun safiya uwa ki ba 'ya'yanki aya biyu, ko harshen Larabci kalma ɗaya ko biyu, ko hadisi biyu. A shekara za ki yi mamakin abin da yara suka samu. Nauyinmu ne wannan. Na'am, na'am. Wace ce? To shi ne, to wannan muhimmin lamari ne, tarbiyya. Yanzu an wayi gari tarbiyya tana son ta koma talabijin. 'Yan Arewa 24 sun yawa cikinmu yau. Na kama sunan ne don fitina tana da yawa, da 'yan fina-finan wasu maɓannata, kuma mata da yawa ku ake samu masu wannan abin, da wani gidan Badamasi, da wani gidan kwana 100 ko kwana 90 ne ko kwana nawa ne, da wani daɗin kowa ko kuma ɗacin kowa dai. Wace tarbiyya ga marasa tarbiyya? To kuma yi da hankali, ba mu ce fina-finai za ka soke su ba, amma wani iri? Ai a ƙasar Kano an yi fina-finai wasan kwaikwayo masu manufa, irin su Ɗan Haki, irin su Malam Mamman, irin su Tumbuleke, irin su Mansur Kwalli, ba duk mun san su ba misali, wanda CTV ke yaɗawa a lokacin a baya. Wa ka je magana? Amma lokacin da kuka je kuka ɗauko wani Hollywood a San Francisco inda ake makarnuka training na jima'i, astaghfirullah, mun fada cikin bala'i. Sannan ku zo ku ɗauko sunansu samu suna wai Kannywood, wato wood irin ta Kano.
Hollywood ta America, kun san tarihinta kuwa? To kuma da hankali, munkari haramun ne a yi shiru kan barna, don za mu mutu, za mu haɗu da Allah, kowa zai gani a ƙwaryarsa. Yi abin da za ka yi, in ka isa ka ce ba za ka mutu ba. Zan mutu, za ka mutu, za ku mutu, za mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Suratu Ali Imran kenan, aya 185. Ya sake cewa kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Suratul Anbiya kenan, aya mai lamba 35. Ya sake cewa kullu nafsin za'iqatul maut thumma ila turja'un. Suratul Ankabut kenan, aya mai lamba 57. Wurare uku Allah na cewa kullu nafsin a jere, saboda gaya maka mutuwa tana zuwa, za ta ɗauke ni, za ta ɗauke ka, za ta ɗauke ku, kuma ba ruwanta da shekarunka da malantarka ko dukiyarka. Ita haka take aiki indiscriminately, tana ɗauka ne kawai. Saboda haka mai da hankali. In sake komawa baya, wani ya min tsokaci a halin da ake ciki yanzu, makaranta ba ta da mahalli, ba ta da gun zama. Ya ku masu kuɗi, ya mu almajirai, ya ku iyaye masu kuɗi a taskance kuma, ya kowa da kowa, ina kira gare ku, gare mu da babban murya, ku taimaka ma wannan makaranta samu muhalli nata, ta zauna da ainihin kafarta, ta tabbata akan daidai. Sai magana ta ta ƙarshe, dana ce da ku gaɓoɓi guda biyar. Gaba ta ƙarshe, ina so in ja hankalinmu akan muhimmancin koyon Larabci, harshen Annabi Muhammadu, harshen Ƙur'ani, harshen wasu na cewa harshen 'yan aljanna. To Allah ka sa haka muke gaba ɗaya. Mun wayi gari Bature ya mana mulkin mallaka, ya ƙaƙaba mana turancin shi da ƙinmu da so. Ba laifi ba ne, amma idan amarya ba ta hau doki ba, an zalunce ta, an ɗora mata kaya. Bature saboda girman kai sai kira mu da cewa mu ne wai Anglophone. Menene Anglophone? Wai ƙasashen da ke magana da yaren Turanci. Yau masu Turanci a Nigeria, Turanci ɗan gangariya, ba na bakin titi ba, ai ba su kai 20% ba, amma duk da haka aka ce Anglophone. Ya kira waɗancan da suna Francophone, ƙasashen da suke Faransanci, su ma nawa ne? Waɗanda suke magana da yaren Portuguese suka kira su da suna wai Lusophone, su nawa ne? Daga Luanda sai Mozambique sai Cape Verde. Abinda nake cewa suna da girman kai da gatrasa. To mu namu yaran fa, nawa ne yan boko ke iya Larabci nagartacce? Ta ya kake karanta Fatiha? To ta ya kake karanta hadisi? Ba ka da Arabiya. Wasu da yawa in za ka rubuta musu daga alif zuwa ya, sai kasa karanta maka. Wannan aibi ne. Don haka shawara ta, ya ku iyaye mata da maza, ga shawara: in zai yiwu, ya kamata ya yiwu, kullum ku dinga gaya ma 'ya'yanku kalmar Larabci ɗaiɗai. Misali, jawalatun, ku rubuta. Minjalun, lauje, ku rubuta. Bamiyatun, kuɓewa, ku rubuta. Farmalun, birki, ku rubuta. Zaito tashhim, lubrication, kalma a hankali a hankali. Sannan in zai yiwu, ku tsara mai 'ya'yanku, ku ce daga yau kada wanda ya sake Hausa a gidan sai Larabci. Kwana 3, kwana 3, kuna ji na? Ku tsara ma 'ya'yanku. Ne na jarraba a gidana, ya yi min aiki. To amma wanda zai baka mai na sama ya ci, balantana ɗan tari, in baka da kayan ya za ka yi? Faqidu shay'i la yu'tihi. So ina magana ne a tashi a nema. Misali, ku koya ma yara Arabiya su iya Larabci su kware, ya zamanto in yana Arabiya kamar ɗan Madina ne. Wallahi zai yiwu. Amma aka iya Turanci kuwa? Ba fakewa aka yi ba, ba tilastawa aka yi ba, har a ce idan kai magana da vernacular za a hukunta ka. Zai yiwu. Yan uwa masu daraja, masu albarka, tun daga kan shugabanninmu da yan uwa na almajirai da iyaye mata da sauran ɗalibai masu sauka, ina roƙo, ba wai kun yi sauka kuma ku sauke Ƙur'ani ba. Wasu yara in suka ce sun sauka sai su yi bankwana da Islamiyya. Kar ku yi haka. Ku mutunta malaman Islamiyya. Za a zo gida ana karantar da yara, sai kaga ana ma malamin Islamiyya ta Gafata malamu, ba a dukan yara a gidan nan. Eh, idan ba a dake shi an mai tarbiya ba, ai wani Okechukwu ya dake ayanku ai saboda koyon turanci ko. Saboda abin da muke cewa, a martaba su, a kimanta su, a mutunta su. Ina roƙon Allah cikin rahamarsa da baiwar shi da iyawar shi ya ƙara ma wannan makaranta albarka, ya sa mu ci gaba daga wani irin wannan munasaba lokaci lokaci. Yara, Allah ya zo da Qur'ani a zukatanku, Allah ya baku albarkacin Qur'ani, Allah ya muku albarka. Ban ji kuna cewa amin ba. Allah ya baku Qur'ani, Allah ya sa ku yanda kuka karanta shi ku karantar da wasu, ku haddace ku haddatar.
Amin.
Allah ya sa Qur'ani ya zama jagoran shiga mu aljanna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.